Sa'an nan kuma ya ce wa'annan masu bin addinin sun yadda su sadaukar da rayuwarsu saboda annabinsu. Ya ce ba a taba samun haka ba cikin Kiristanci ko Yahudawa ba. Yahude ba zai yadda ba, ba Kirista ne ba zai yadda ba, she musulmai kadai. To wayannan abubuwa guda uku ya kafa hujja da su akan cewa Muhammad ibn Abdullahi Rasulullah, manzon Allah ne. Eh, bature ne yana nan, ban sani ba ko ya mutu. To wannan manzon Allah kenan, addinin manzon Allah kenan. Shi yasa in kaga ka shiga cikin, shi yasa manzon Allah ya ce taraktum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu. Tay ma in tamassaktum bihi lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin. Lan a cikin irabi Laraba suka ce lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin, yana korewa ne zuwa gaba kuma yana sa a yi mafi'ili nasaba. Lan tadillu ba'di, kuma manzo Allah ya ce abadan. To wannan hayaniyan da ake ciki ya tabbatar da cewa in tamassaktum bi ana riƙe da shi yadda ya kamata, ana riƙe da shi yadda ya kamata, ko ana riƙe da shi yadda ya kamata. Haka manzo Allah ya fara. Sannan kuma ce alaikum bi sunnati, bai ce alaikum bi sunna ba fa, ko haka ya ce bi sunnati, sunnawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda ya kawo sunnar sa ƙyale shi da ita. Duk wanda ya kawo sunnarsa ya bata sunan ko menene, ƙyale shi da ita kawai. Sunnati, sunnar Manzon Allah aka ce mu.